Ba na jin wani ciwon zai tashi, ta san inda kadarori na suke, duk na mallaka ma Hafsa. Malam, ga amana Hafsa na.
Mama ta.
Ishiru Hafsa, kin ji? Ya haƙuri, ya haƙuri.
Gaskiya wannan gari namu an yi rashi, saboda kan garin nan ba wanda bai san cikin margan ya sau da ba.
Ƙwarai kuwa, wannan haka yake.
Da za ta rasu ta bar min wasiya game da ƙaddarorin take da shi, wato ta mallaka ma Hafsa.
Shin ta bar wasu 'yan uwa ne kusanci nata?
Kafin wani ya san maganan gadon nan, kin ga sai ki riƙe Hafsa da gado. Shine bayani nawa.
Ke an wuce gurin.
A'a.
Haka za mu zuba ido muna kallo? Gona takwas ga tarin dukiyoyi, dabbobi da hatsi. Ba zai yiwu ba a ce gona biyu za su ba mu yalla bai.
Sai na an yarinyar sai ana cutar da ita, haka dole sa ɗau dukiyarta.
Lafiya Hafsa, kwana biyu ban ganki a makaranta ba.
Ke dai bari, in nace ta hana ni zuwa makaranta.
Kayan wanke wankewa da wannan ƙwan rana haka.
Kai a hankali.
Amma dai.
Amma dai me? Ai duk abin da kake kitsa mata ina ɗaki ina ji da kunne na.
A'a, dama in na gani nai.
Ba zan iya zama da kai da wannan irin munafuncin taka ba.
Dama kana nan a gida?
Eh wallahi baba, ina gidan tun da za daga gonan albasa.
Wayo Allah, mutane ku taimake ni, maciji ya sare. Wayo Allah, jama'a ku taimake ni, sai an
Subhanallah, me ke faruwa? Kaji abin da wannan yarinya ta ce. Wannan bawan Allah da sarkin fara sun kama ka, ka yake wannan yarinya dumu dumu. Tattare ina ka ina ka, ka bar garin nan kar ƙara minti ɗaya. In kuma ba haka ba, za mu damƙa ka a hannun 'yan sandan birni.
Dukkan alama kai baƙo ne ko? Mu je zuwa gidanmu.
Husna ita kaɗai gare mu, kuma duk abin da take so shi za mu yi mata.
Na'am. Dan Allah a taimaka a sai mai kaya, ya daina yawon cikin wa'incan yamutsattsun kaya.
Ƙarshen alewa.